Muna gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala bisa ni'imomin da ya mana a wannan jiha tamu ta Adamawa State. Adamawa jihar mu ce, jiha ce wadda za mu ringa alfahari da ita, kuma wa Allah godiya da kasancewar mu 'yan Adamawa. A farko, abin da ya sa na yi wannan bidiyo, saƙo ne nake son isar zuwa ga mai girma gwamna, wanda gwamnan jihar Adamawa Alhaji Umar Ahmad Fintiri, gwamna mai kishin jiharsa, gwamna mai kokari, sannan kuma gwamna mai neman haɗin kan al'umma baki ɗaya. Wannan saƙon da nake son isarwa mai girma gwamna, don Allah duk wanda ya kalli wannan bidiyo ya yi kokari ya sharing ɗinsa har ya je kunnen makusantansa, sannan kuma har ya isa wajensa. Lalle wannan bidiyon kai karan kanka ya kai mai girma gwamnan jihar Adamawa State, idan ka ji wannan saƙon, matuka idan ka yi amfani da shi zai taimake ka kuma zai taimaki jiharka, kuma lallai zai gina gabarka. Ba iya mai girma gwamna kaɗai ba, sannan kuma zan ƙara roƙon shi ma memba namu Alhaji Umar, wannan Umar Nation, Umar Nation, mai girma memban mu na Nasarawa Jere Binyeri constituency, shi ma zan isar masa da saƙo. Saƙonnin guda biyu ne. Saƙo na farko zuwa kan mai girma gwamnan jihar Adamawa Alhaji Umar Ahmad Fintiri. Saƙo na biyu zuwa kan Honorable Umar Nation Gubi, wato memba na House of Assembly na Nasarawa Jere Binyeri constituency. Memban mu ne, matashi ne, ɗan uwanmu. To wannan saƙon, saƙo na farko zuwa kan mai girma gwamnan jihar Adamawa, zuwa memba. Hanyarmu daga Mararraban Tola zuwa Binyeri ba mu da hanya, ba mu da hanya. Wannan wurin muna roko tun zamanin, za mu ce ma tun zamanin Boni Haruna zuwa Nyako. Wannan hanyar kullum al'ummar yankin Tola, yankin Nasarawa Jere, yankin Binyeri, mutanen wannan yankin gaba ɗaya, kama daga Mararraban Tola har ka je Binyeri, duk gaba ɗaya kullum roƙon al'umman wannan yankin hanyar Tola, hanyar Tola, hanyar Tola. Kuma duk memban da ya hau muna roƙo muna cewa hanyar Tola, hanyar Tola. An yi zamanin Ahmad Ganwaso, an yi zamanin su Gerson Kasuwa, an yi zamanin wannan Umar Sansan, an yi zamanin Adamu Kwanate, yanzu kuma muna zamanin matashi ɗan uwanmu mai kishin matasa, wato mai suna Umar Nation Gubi. Babansa ya kafa tarihi a siyasar jihar Adamawa. Baban Umar Nation mutum ne wanda ya tarihi a siyasar jihar Adamawa, kuma har gobe muna alfahari da shi, muna masa addu'a, muna masa addu'a. Ɗan rage wannan gudun. Har gobe muna wa Baba Honorable Nation Gubi addu'a da zuriyar shi gaba ɗaya. Saboda a zamanin Barde, tun lokacin ana Gongola, lokacin zamanin Babangida, Baba Nation Gubi su ne suka ɗauki wannan hanyar daga Mararraban Tola har zuwa Binyeri. Duk wani gada da wasu abubuwa su suka yi mana a wannan hanya ɗin. Amma tun a wancan lokacin, yanzu hanyar nan yana zaune kawai, za ka yi wajen diga, in ka tashi daga Mararraban Tola za ka je Tola, a wannan hanyar kaje za ka je Binyeri ko kuma zuwa Tola, sai ka ci awa 1 a hanya. Tafiyan da in hanya tana da kyau ba zai wuce tafiyan minti 15 ba, ka isa Tola. Duk lafiyar motanka kuma in ka bi wannan hanyar, wallahi sai ka je Alami, sai ka yi geran motarka. Mai girma gwamna, ka san wannan hanya. Honorable Umar, ka san wannan hanya. Ina kuke, Honorable Umar Sansan, kun san wannan hanya. Ina ɗan majalisar tarayyarmu Namdas, kun san wannan hanya. Ina senatonmu? Ina senatonmu? Kun san wannan hanyar ɗin. Don Allah, akwai laifin da muka muku ne a wannan yankin Ba za ku dubi al'umman wannan yankin a gera mana wannan hanya ba? Akwai laifin da muka muku ne, ko ba ma ba ku kuri'a, ko ba ma biyan haraji? Menene muka muku a wannan hanya? Ba za ku gera mana hanyar nan ba, me yasa? Me yasa? An bi ta hanyar laluma. Ana zuwa yanzu lokacin kamfen yayi, kowa zai zo ya mana ƙarya ya ce mana za a yi hanyar Tola, za mu gera muku. Ina hawa da hanyar Tola zan fara. Wallahi duk Adamawa State, duk Adamawa State babu mummunan hanya, hanya mara daɗin bi. Duk wani ɗan takara baya sha'awan bin wannan hanyar sai lokacin kamfen zai bi wannan hanyar don ya je samu kuri'an talakawa. Kun san da haka. Mai girma hakimin Tola, Allah saka masa da alkhairi, tun zamanin babansa, tun zamanin babansa Dallatu, ya yi kuka, ya yi kuka, ya yi kuka akan wannan hanyar. Burinsa ya ga an gera wannan hanyar tun yana raye, kamar yadda aka gera shi a zamanin su tun suna da karfinsu a jiki, aka gera wannan hanyar zamanin Baba Nashon Gubi, aka gera wannan hanya zamanin su Barde lokacin ana Gongola. Mai girma Dallatu ya yi burin ya ga an gera wannan hanyar, don an sha zuwa a gabansa, ɗan takara zai zo a gabansa a ce hanyar Tola za mu gera muku, amma an kasa gerawa har yaushe, har yaushe? To wannan mu shine kukanmu. Duk wanda ya ga wannan bidiyon, don Allah, in dai kai ɗan Adamawa ne, kai sharing ɗinsa. In dai kai ɗan Adamawa ne, kai sharing ɗin wannan bidiyon ya je kunnen mai girma gwamnan Adamawa State, Alhaji Umar Fintiri. Ya je kunnen mai girma memba namu na Nasarawa Jereng Binyeri Constituency, Umar Nashon Gubi. Kukanmu akan abin da ya shafi hanya, hanyar Tola. Hanyar Tola hanya ce wadda an jima ana kuka a kanta. Hanyar Tola, an jima ana kuka akan hanyar Tola. Me muka yi muku? Tambayan da muke yi al'umman Tola, al'umman Binyeri zuwa su Gamfada Ward, wannan yankin, laifin me muka muku, ya ku 'yan siyasa, shugabanninmu, ya mai girma memba, ya mai girma senator, ya mai girma Namdas Reps, ya mai girma gwamna, laifin me a wancan al'umman suka muku ba za ku gera mana hanyar nan ba? Tambayan da muke muku. A gidan rediyo an sha magana za a gera mana hanyar Tola. Shiru. To, mun ga dai abin da federal government dai daga Mayo Belwa zuwa Ganye, alhamdulillah, yanzu hanya ta zama smooth, an gera ta. An gera ta, an yi kusa da Ganye, yanzu ba a shiga Ganye ba. To me zai hana waɗannan kamfanin da suke wannan aikin a musu mana, a ba su wannan aiki mana su ɗan ƙarasa zuwa Binyeri? Kwana nawa? Ba zai gagare ku ba. Kwana nawa za a yi? Ba zai gagare ku ba. To mu muna roƙon ku don Allah, ya ku mai girma gwamna, ku mana wannan hanya. Honorable Umar, babu abun da za ka mana ka burge mu wallahi ya wuce wannan hanya. In ya so ka raba mutanen Nasarawa Jereng Binyeri kyautar mota ɗaya, mazanmu da matanmu duk, ba zai burge mu ba. Mota zai lalace, zai ƙare. Amma hanyar nan aka gera mana shi, to wallahi daga kanka, zuriyanka, ƴaƴanka, gidanku, darajar gidanku ya ƙara ɗaukaka kenan a siyasar jihar Adamawa. Honorable Umar, ka ji magana na da kyau. In dai kun gera mana wannan hanya na Tola, in kun gera mana wannan hanyar Tola, wallahi na ma rantsuwa ga Allah, ba abun da za ka nema mutanen wannan yankin ba mu fito mazanmu da matanmu da ƴaƴanmu muka baka goyon bayansa ba. Don ba ma maka fatan iya kujerar memba kaɗai ba. Muna maka fatan gaba, gaba, gaba. Muna maka fatan gaba, gaba. Ba wai iya kujerar memba ba, kujerar memba a nawa take? A nawa take? To mu abun da muke so, abun da za ka yi fighting ka mana ya burge mu, hanyar Tola, a gera mana hanyar Tola. Ka ga ikon Allah, ka ga ya siyasar ka za ta kasance. Wallahi sai kai mamaki, ba za a yi ɗan siyasan da zai kai ka farin jini a yankin nan ba. Ba za a yi ɗan siyasan da zai kai ka farin jini a yankin Mayo Belwa Local Government ko kuma Adamawa State gaba ɗaya ba. Ba za a yi shi ba. Don muna alfahari da wannan yankin ɗin. Kuma ku karan kanku kun san a wannan zone ɗin babu yankin da yake fidda kuri'a irin wannan yankin. Musamman ma Gamfada Ward. Ni mutumin Gamfada Ward ne. Ni mutumin Pola Kanuki ne.
Pola Sabon Gari, Pola B, Sabon Gari B. A nan nake. To sabida haka ni mazaunin Yola ne, ina Yola da zama. Amma mu roƙonmu kullum wannan hanyar, in aka bi wannan hanyar ba ma jin daɗinta. Da fatan wannan saƙon zai isa kunnen memba, Honorable Umar Nashon Gubi. Da fatan wannan saƙon zai isa kunnen su Namdas. Da fatan wannan saƙon zai iso kunnen mai girma Senator. Da fatan wannan saƙon zai iso kunnen mai girma gwamna, gwamnan jihar Adamawa. Mai girma chairman da aka ba wa riƙo, kai ma muna tura kokon baranmu game da wannan hanya ne, don local government naka ne. Garrison dai ya sauka, yanzu kai aka ba wa riƙo, kuma ana kyautata zaton kai za ka zarce akan kujera. To sabida haka wannan hanyar ita ce kawai wanda za ku sa a gaba ku burge mu, ba wai za a kawo gireda a fara giredin hanya kamar lokacin Kwanati an fara sharewa, lokacin su wannan Bindo aka kawo gireda ana sharewa, yanzu an ba da kwangila za a, lokacin har na yi posting a Facebook na ce alhamdulillah za a mana hanya. A sai abun duk an yi shi don campaign. To kara campaign ya zo a ɗauko gireda a fara share hanya ana buje mutane da kura, ƙarshe a zo a bar mu ba a yi hanya ba. To ba ma son haka. A tara kayan aiki, a kawo motoci su mana wannan aiki. Ku mana wannan hanya, ku ga ikon Allah. Ku ga ikon Allah. Mai girma gwamna, in ka mana wannan hanya, in ka ƙare 4 plus 4 naka, za ka je senator cikin sauki. Za ka je senator cikin sauki. A mana wannan hanyar, ku ga ikon Allah. Honorable member, a mana wannan hanyar ka ga ikon Allah. Amma in ba ku taɓa mana wannan hanyar ba, wallahi lokacin zaɓe ya zo, za mu sauya komai. Za mu sauya komai da addu'a. Za mu sauya komai da bayani wajen mutane. Don yanzu talaka ya san 'yancinsa, ya san zafin kansa. Mun san yanayin yadda makarantu suke. Mun san yanayin yadda ruwan sha da muke fama da shi a ƙauye yake. Mun san matsalolin da ake fama da shi a asibitoci, duk mun sani. To mu duk wannan ba komai ba ne a gunmu, kawai a gera mana wannan hanya da za mu ringa bi muna samo abubuwa na masarufi cikin sauƙi. Yanzu mu kaddara mace ce mai ciki aka ɗauke daga Gamfada ko Binyeri za a kawo ta Mayo Belwa ko Yola aikin tiyata na aihuwa. Wallahi in aka bi wannan hanya ɗin, watakila kafin a iso za ta mutu saboda munin hanya. Ko kuma wannan abun emergency za a kawo mutum asibiti, ya a bi wannan hanyar da mutum. Mai girma memba, ƴan uwanka da iyayenka duk suna wannan wuri. Emergency something ya faru da mutum, za a kawo shi asibiti. Don Allah, wannan hanyar in aka bi da shi, mai lafiya mai aka bi da shi wannan hanyar, in ka shigo wallahi sai ka sha paracetamol, sai ka sha magani. Ya kuma mara lafiya in an bi da shi wannan hanya ɗin? To, saƙo na gaba zuwa mai girma gwamna Alhaji Umar Ahmed Fintiri, gami da abubuwan hawa a cikin Yola Jimeta. Keke NAPEP kayan talakawa ne, babu tallafin gwamnati a ciki. Talaka da yake sayan kayansa yake hawa ya nemi abin da zai ci. Da zarar ƙarfe 8 ya yi na dare, wasu anguwannin da yawa mun sani za ka je ka samu jami'an tsaro sun tsaya suna gallazawa 'yan mashin. Talakawa ne, wani a kwashe kekensa sai ya yi beli. Wani ɗan abun da ya kalata soja aka bashi na mashin, zai je ya kalata abun da zai je ya ci a bakinsa na talaka, abun da zai ci da iyalansa a gida, jami'an tsaro su kwashe a hanya da niyyar bincike kaza kaza da sauransu. Kuma an san wannan mutumin watakila laifin da bai taka kara ya karya ba, ko bai da wuta a cikin kekensa, irin wutan baya da ake sawa da cikin keke ɗin nan, ko kuma wani abu makamancin haka. Da yawa yana faruwa, muna gani da idanuwanmu, muna hawa keke, muna gani ana wa 'yan keke haka. Wani lokaci sai mun fita mun sanja keke. Tafiya za mu yi tafiya mu dawo, mu kaddara ka yi tafiya ko kana Gombe ko Kano ko ka yi Taraba, ka shiga motar yamma za ka shigo Adamawa, sai ka shigo cikin dare ƙarfe 8 ya yi ko 9. Gidanka kuma a wani anguwa yake, an sauke ka tashan Jambutu ko Faro ko bakin kasuwa ko Sauki Moto. An sauke ka a wannan wurin, dare yayi. Da kafanka za ka taka ka shiga Yola, ba town service, ba motoci, ba taxi. To ya kamata ire-iren waɗannan abubuwa a musu tanadi. Mutum zai zo cikin gari da gidansa da iyalansa, ɗan gari ne shi, amma ya kwana a tasha. What do you mean by this? Mai girma gwamna, kuna nan. To ire-iren waɗannan abubuwan, don Allah mu a yi abin da za a kyautata rayuwar talaka, talaka zai ji daɗinsa. Abin da muke so kenan.
Ba lokacin kamfen ya zo a kankama mu da sauransu, a ce an mana alkawuran da ba za a zo a gansu a kasa ba. Ba shi muke buƙata ba ne. A yi abin da za a inganta rayuwar talaka. Muƙaddara ma ba tafiya shi ta kama mutum ba. Emergency something ya kama naƙuda mace, matarka ko naƙuda ya kama ta. Baka da abun hawa a gidanka, kana wani anguwa. Ba keke NAPEP, ƙarfe 9 an tashi zuwa 10. Naƙuda kuma ya tashi 10:30, ko kai muƙaddara ma naƙuda ta sarwa matarka ƙarfe 10, 9, 10 saura. Ka fito anguwanku ba keke NAPEP. Haka za ka ɗauke ta ne ka kai ta asibiti, ko ba asibiti kusa da ku? Akwai anguwanni da muka sani babu asibitin gwamnati, ba na private. Akwai su, akwai anguwannin mun san su. Ba su yi benefiting da komai a siyasar da ake yi ba. Suna cikin Yola Jimeta na akwai su mun sani. Ko wuta ba su da shi, ko makaranta ba su da shi, ko borehole na gwamnati ba su da shi, mun sani. Anguwanni ne manya kuma yawan population da yake wurin, kai polling unit ma na zaɓe ba su da shi, mun sani. An ajiye su kamar ba 'yan Adamawa ba, an musu abun nan ware. Polling unit ba su da shi. In girma ne za ka samu, wallahi azimi sun fi wata gundumar yawa na population a wurin. 'Yan Najeriya ne su. Ko da mutum ya kaura daga Kano ya dawo nan shi yana so ya zauna a Adamawa, in dai ya gina gidan shi da 'ya'yan shi a nan, ya zama ɗan Adamawa. Belle kuma yana jefa kuri'a Adamawa. Amma za ka samu anguwansu ba wutan NEPA. Mu ɗauka Mai Rawani zuwa Hullere, me suke da shi? Me suke da shi? Ba wutan NEPA a unguwar. An sha wannan kukan Mai Rawanin nan, an sha wannan kukan neman tallafin, har yau ba a musu ba. Babu wutan NEPA, babu wata asibiti na gwamnati belle na private a unguwar. Kuma ku dubi yawan anguwan nan gaba ɗaya. Babu wani abu na borehole na gwamnati wanda aka sa musu wanda suke benefiting da shi, babu. Su ba 'yan Najeriya ba ne ko ba 'yan Adamawa ba ne? To, sannan ko ba hanya. Tun hanyar da Bindow ya ta saya ba a ƙarasa ta ba. To, su ba 'yan Adamawa ba ne? Tambayar da muke yi kenan. Muna da 'yanci kuma mu tambaya a matsayin mu na 'yan jiha. Ko ba a san mu ba, muna da 'yanci mu fito social media don saƙonmu zai iya isowa wajen ku. A kwana a tashi saƙon zai iso. Kuma in aka yi amfani da saƙon, lallai zai amfane ku. Siyasar ku ne, saƙon zai amfani siyasar ku. Matuka idan kuka yi amfani da abin da muke faɗa, lallai bayanin mu zai amfani siyasar ku. To, batun maganan abun hawa idan dare yayi a Adamawa, musamman Yola Jimeta, ƙarshe sai mutum ya kwana tasha, ko kuma naƙuda ko rashin lafiya ta saura baban wani ko ɗan wani ko ƴar wani ko matar mutum, za a kai asibiti emergency, kuma anguwanku ba asibiti mafi kusa, ko akwai ma ba abun hawa. Muƙaddara naƙudan aihuwa ne da bijiro mata lokaci ɗaya karab, za a kai ta wajen likita, ba abun hawa, ya za a yi? Amma mai girma gwamna, da za ka yi wani abu guda ɗaya ka taimaka wa 'yan jiharka, jihar Adamawa, musamman Yola Jimeta, da za ka yi wani abu guda ɗaya, wallahi 'yan Adamawa ba za mu taɓa mantuwa da kai ba. Sannan kuma ko da gobe ɗanka ya fito harkar siyasa, za mu yi shi, za mu zaɓe shi. Ba za mu manta da kai ba, za mu ringa ma addu'a. Kuma babu abun da za ka yi ya burge mu fiye da haka. Da za ka yi abu ɗaya ta wannan ɓangaren akan abun hawa, ka samar wannan al'umma ɗin tazi, kamar yadda gwamnan Borno ya yi Zulum, Allah saka masa da alheri. A arewa dai ba mu da kamar sa, mu muke gani, mu talakawa kowa ya sani. Kuma kai ma mai girma gwamna ka san da haka, talakawa suna supporting ɗin Zulum. Yau da Zulum zai fita takarar shugaban kasa, na rantse da Allah a arewa a 100%, 80% sai sun zaɓi Zulum. To ya kamata ku yi koyi da wasu jihohi domin ku kawo jiha ci gaba. Ba wai ban ce wannan jihar ba ta da ci gaba ba. Mun ga abubuwan ci gaba, ko da wannan flyover da aka yi na bakin kasuwa da police roundabout da aka yi, wallahi azim mun san mai girma gwamna ka yi ƙoƙari. Ga Toungo ta samu wuta NEPA, shekaru da shekaru ba ta da NEPA, ta samu NEPA. Ga 'yan hanyoyin da ake a cikin Yola, mun san kana ƙoƙari. To amma ɓangaren abun da zai kawo wa talaka sauƙi muke nema, musamman masu ƙananan ƙarfi akan abun da shafi abun hawa da kuma wasu abubuwa wanda ko Da rashin lafiya ya tashi cikin dare, za a samu yadda za a je ga doctor cikin sauƙi. Da kuma yadda za a samar wa al'umman yanki-yanki, irin unguwannin da babu NEPA, babu ruwan sha, ba asibiti mafi kusa, babu borehole, ba hanya, ba NEPA. Akwai unguwanni. Kuma mai girma gwamna, ka san da wannan issues ɗin. Kuma na yi amanna wasu ma sun kawo ma wannan issues ɗin, amma har yau ba a ɗauki mataki ba. Ba mu sani ba ko kana ba da aikin a yi shi, makusanta waɗanda ke ba wa aikin ba sa yi, ba mu sani ba. To amma dai ka sani ba abun da aka yi a yankin su Hullere, yankin su Mai Rawani, ba abun da aka yi, mai girma gwamna, ka san da wannan. Ka san da wannan, ba abun da aka yi. To, abun da muke so, abu muhimmin da muke buƙata, a samar wa al'ummar jihar Yola Jimeta motoci, taxi, taxi, a nemi shamomin tasha, tashoshin da muke da su a Yola Jimeta, a nemi shamomin a zauna da su. Akwai matasan da suka iya tuƙi, kamammu da iyalansu da 'ya'yansu, ba su da motoci. Yau mai girma gwamna, yau idan ka yi odan taxi, taxi kamar ƙwaya 300, ƙwaya 300, ka ba da su, muƙaddara ƙwaya 100 a cikin Yola, ƙwaya 200 a cikin Jimeta, ko kuma 150 50 a raba. Wasu ma a sa ta gefen hayin gada, su ringa aiki. In ma balance za a sa musu, in ma kyautar motocin za ka bayar, a musu rajista da kome da kome, ana aikin kabo-kabo har zuwa 12n dare ana aiki. Wannan zirga-zirgan a cikin gari shi ma tsaro ne, shi ma zai taimakawa masu harkan tsaro. Amma gari wayam daga ƙarfe 10, wallahi azim, wasu kofofi ne da aka ba wasu dama su ringa sace-sace. Ba muna gani ba, matasa suna cikin gidajen mutane cikin dare da rana ma, a je a fasa gidan mutum, a fitar wa iyalansu wuƙa, a musu barazana, a kwashe wayoyi da abubuwa. Yana faruwa, yana faruwa. A unguwanmu nan so nawa ana fasa shaguna, so nawa? Shekaran jiya ma an fasa shagon wata baiwar Allah bakin hanya. Kuma babu nisa da inda jami'an tsaro suke tsayawa. Ta buɗe shagonta ko kwana biyu bai, aka fasa aka ɗibe abubuwan da ke ciki. To, ire-iren waɗannan abubuwan, wannan zirga-zirgan idan ana yin sa, wallahi azim zai takaita wasu abubuwa. Zai takaita wasu abubuwa, sannan kuma zai taimaka ɓangaren tsaro. In ya so waɗannan motocin da za a bari idan dare a ɓangaren hukuma, jami'an tsaro, in ma su za a bawa suna aikin zirga-zirga da shi, ana ɗan fasinja da shi cikin dare, zai taimaka. Amma ƙarfe 10, 9 yayi, ashe ba abun hawa. Mutum ya taso tafiya kwana da gidansa, dattijo ne shi. Mara lafiya ya tashi za a kai shi asibiti, ba abun hawa. Wallahi wannan tsarin bai yi ba. Ba ma goyon wannan tsarin, bai yi ba. To mu wannan shine kukanmu zuwa gare ka, mai girma gwamnan jihar Adamawa State. Kuma duk wanda ya ga wannan saƙon, don Allah ya yaɗa shi. In ma downloading ɗinsa za ka yi, ka tura, ka tura, ka tura a WhatsApp a yaɗa, a Facebook ɗin a yaɗa, a Instagram a yaɗa, har mai girma gwamna zai iya haɗuwa da wannan saƙon. To wannan shine mu fatanmu da kuma abin da muke roko zuwa shi mai girma gwamnan jihar Adamawa da kuma Honorable Umar Nashon Gubi, batun magana hanyar Tola, hanyar Tola, hanyar Tola. Ina muku fatan alheri. Allah ya sa wannan saƙon ya isa, kuma ku ji wannan shawarwari da kuma roƙon da muka yi, Allah ya sa ku yi amfani da shi. Idan kuka yi amfani da shi, ku zai amfana. Don lokacin kamfen kan ya zo. Aiki kuma in za a fara shi, a fara shi tun safe. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ni ne naku Adam Pola.